Ɗabi'a tasu wadda dama nan suke so su kai. Tun malamansu na baya sun riƙa cewa wai duk ƙur'ani ba inda Allah ya ce a so annabi.
To.
Tun can baya sun faɗa. To wannan gubai an shaƙa musu ita, mabiyan su ma yanzu malaman na wannan zamanin sun ci gaba da faɗi yanzu. Bari ku ji asali magana wajen manyan malamansu. Muna tare? To ku saurara da kyau.
A iyakacin ƙaramin ilimin da muke da shi, ban ga da ayar da ta zo ta ce ku so annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma ko magana ce ta ilimi.
To kun ji wannan, shi ya riga ya rasu, a Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya yafe masa kurakuransa, ya sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin shi. To bari ku ji bayan ya faɗi wannan maganai mummuna, to waɗanda suka biyo baya kaji sun gaji magana, saurara ka ji wani abin da ya ce.
Ka aya ɗaya da ce umarni ta ce a so annabi, ko umarni na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i, wallahi ba za su iya kawo ba duk Qur'ani. In kuma akwai nasa 500,000.
Kaji wai in mutum ya kawo aya da ta ce a so annabi cikin Qur'ani, to wai ya sa naira 500,000. Kai, Allah raba mu da talauci. Shi wai ya lissafa 500,000 a matsayin ya faɗi kuɗi ne na yake gani.
Haka yake.
Allah ka raba mu da ciya. Wai 500,000. Yo ko gaba muke da kai duniya ba mu magana, ai ina yaba kai ta wannan. A ce dai ba mu magana kwata kwata. Wai lissafa yake shi nan ya faɗi kuɗi ne yake gani. Sai da ya cika baki saboda yana ganin girman su 500,000.
Subhanallah.
Wannan dole dole wannan sun zama matsala mana a ƙasa mana.
Wannan gaskiya ne.
Allah shi kare mu, Allah raba mu da ciya.
Amin.
Allah raba mu da talauci.
Amin.
Allah raba mu da talauci. Kaga dai mutum zai faɗi dubu da wacce ake na ba da 500,000. Ya ɗauka su kuɗi ya faɗi. Allahu akbar. Allahu akbar. To ba maganar zancen kuɗi ba, ayar da ta ce a so annabi ga ta cikin Qur'ani, amma kuma ba wai an yi ne saboda ana so ka ba da wannan abun ba. Na farko kaga tsabar rashin sanin balaga da kuma rashin sanin Qur'ani. Wallahi shi ya ɗauka babu a cikin Qur'ani, ba wai ya san aye ba ne ya ɓoye ta, a'a ya ɗauka babu. Sai da ma Allah ya kawo ta a siga irin ta balaga, yace qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha, sai ya ce ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, ya ce fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ce qul in kana aba'ukum, idan ubanninku da ‘ya'yanku da ‘yan uwanku da matanku da danginku da dukiyar da kuka tara da kasuwancin da kuke jin tsoron karewar shi da kuma gidajen da kuka gina, ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli, in su kuka fi so fiye da Allah da annabi, to ku je ku zanna ku lalace.
Ƙwarai kuwa.
Balaga Allah yake gaya maka cewa ka so annabi fiye da yadda zaka so uba, fiye da yadda zaka so ‘ya'ya, fiye da yadda zaka so ‘yan uwa, fiye da yadda zaka so mata, fiye da yadda zaka so dangi, fiye da yadda zaka so dukiya da harkokin kasuwanci da gidaje. Sai aka ce to ka so annabi da Allah fiye da yadda zaka so wa'annan. Ga aya kwanci cikin Qur'ani. Kai kuma baka santa ba.
Bai santa ba.
Ita aya cewa ta ba wai maganin ma wai ka so annabi ta tsaya ta shiru ba, a'a, ka so Allah da annabi shine fiye da yadda kake son waɗancan abubuwan na jin daɗi da aka lissafa maka. Shine ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi. Idan kun fi son waɗancan fiye da Allah da annabi, to shikenan fatarabbasu, ku je ku zanna ku lalace hatta ya ce Allahu bi amri, har bala'i ya faɗa muku.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. To yanzu abin da nake so in yi tambaya dan Allah a nan, shin yanzu kai a zatonka babu aya sai muka kawo ta, to inda da gaske babu ita, mi kake nihi, wani sako kake badawa kenan? Ka a so annabi, tunda ka ce duk Qur'ani ba aya da ta ce a so annabi.
Sakon kenan.
Sakon ka kenan yanzu a bas son annabi kenan ko?
Ƙwarai kuwa.
In kuma ba haka kake nihi ba, ba za mu yi ma zalunci ba. Zo kai mana bayani mi kake nihi dan mu gane. Ba za mu zalunce ka mu ce kaza kake nihi ba, amma yi ma duniya bayani a gane, tunda kana nufin ka ce duk Qur'ani ba inda Allah ya ce a so annabi, to yanzu ya kake so a bas son shi? Ko?
Ansa shi kenan.
In a son shi kaga sai ka kawo mana tsohon da kake so mu so, sai mu ci gaba da son shi kake nihi kenan ko? Wani tsohon ne kenan kake so a ci gaba da so daga cikin tsohin da ke duniya?
To.
In kuma ta tsohuwa ce kake so a so, sai mu ganta wace ce.
Saboda haka wannan saƙon da ke cikin wannan magana guba ce, 'yan uwa.
Guba ce, Wallahi.
Hattara. Guba ce. Mutum ya zo ya ce maka wai duk Qur'ani, bayan ga aya kwance, ya ce maka wai duk Qur'ani ba aya da ta ce a so annabi. Kai yanzu wannan magana ma baka jin kunya yin ta a duniyar musulunci? Ya kamata in mutum zai yi magana ya tauna ta yi. Eh? Alaramma.